Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin da babu wani abu da kai kimar takalminsa a gurinmu. Yanzu na tafiya kan hanya, an tura min wasu sound clip guda biyu na audio wanda ake cewa voice ɗin da ke magana sauti ne na SGF, Secretary to the Federal Government. A ciki yana ba da umarnin a yanka musulmai ko a kashe mu mun faɗi, a yanka mu ko a ƙona mu, duk mun ji. Kuma ya faɗi mummunan magana. Wancan yankawa da kashewa mu aka mu duk ba wani abu bane. An kun yi ya fi sau a irga, ya fi sau a irga. Kun yi a Kafancan, kun yi a Tafawa Balewa, kun yi a Zangon Kataf, duk an daɗe ana yi. Ko ku yanka mana manyan mutane, general da soja, kun tare kun yanka, an wullaga wasu a ruwa, an tare mana zakirai sun dawo daga mauludin manzo Allah, an kona su, duk an yi, mun sha gani. Dabbobinmu a tare, 'yan kasuwanmu a kwaci dukiyoyinsu, a ƙone su, a kashe, a yanka, duk kun yi. Amma duk wannan kusa za mu iya haƙura, ba komai bane, ko magana ba za mu yi ba. Amma a taɓa janabin manzon Allah, kamar yadda ka faɗi wata magana mara kyau ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine abin da ya kai ni ba zan iya tsayawa ba nake wannan magana din. Kuma ba gargaɗi nake ma ba, don wallahi abin da zan faɗa masu ya faru. Me za mu yi ba za mu faɗa ba, yaushe za mu yi ba za mu sanar ba, amma sai mu ɗau mataki a kanka. Kakka ɗauka akwai wani kaki ko bindiga ko wani abu da zai iya baka kariya wanda za mu ji tsoronsa. Sai dai akan manzon Allah mu ƙare, tabbas. Akan annabi, wallahi billahi azimi sai dai mu ƙare. Ba kuma wani wanda ya saba shakka ko mu ji tsoronsa. Ba ma buƙata kuma kowa ya ja ba ku ne ko ai ba ko kuma ka ba haƙuri ko ka ba da haƙuri, wallahi sai ban ɗau mataki a kanka. Ba tsaro muke ji ba. In kana bukatan mu mu kawo kanmu inda kake, za mu zo, za mu zo. Kuma duk wani ƙarfi da ka sani ka hada shi akan ya baka kariya, zaka ga ba za ka samu tsira ba. Da gaske ne, komai za mu iya haƙura, amma ba ma iya haƙuri an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kake cewa bai mana amfani ba, mu shine mai amfani a gurinmu, shi ne amfani a gurinmu. Kuma ka jira. We are ready to use our intercontinental war guards to make you into ashes. Ka jira mu, ka jira mu.